Me yasa wasu mazan suke ɓoye matansu ko kuma budurwarsu a bainar jama'a? A yau abu ne da ya zama ruwan dare. Za ka ga wasu maza suna ɓoye ko kuma aure, amma idan aka zo batun bayyana matarsu ko budurwarsu a bainar jama'a, sai ka ga suna ɓoyewa. Wannan abu ne da ya sa mutane da yawa suke tambaya sosai a kai. Me yasa hakan yake faruwa? A gaskiyan dalili sun bambanta, kuma ba kowa ba ne yake yin haka da mummunar niyya. Amma akwai wasu dalilai da suka fi bayyana wannan halin. Wasu maza suna ɓoye matansu ne ko budurwarsu ne saboda tsoron kar mutane su yi musu mugun nufi, ko kuma su musu hassada, ko kuma su sa abin ya zama da matsala, ko kuma gulma, ko kuma a kawo musu wani abu wanda bai dace ba a dangantakar da wanda suke tare da shi. Wannan tunani yana sa su sun fi so su ga sun gudanar da soyayyarsu cikin sirri. Akwai kuma waɗanda sukan yi hakan saboda ba su da cikakken tabbacin dangantakar. Wato suna jin cewa har yanzu ba su da tabbacin cewa wannan ita ce matar da za su zauna da ita. Don haka ba sa son su bayyana ta har sai lokacin da sun kai matakin aure na gaskiya. Wasu kuma suna ɓoyewa ne saboda sun fiye dangantaka ɗaya a lokaci guda. Wannan yana daga cikin dalilai marasa kyau, domin wasu mazan suna da 'yan mata ne da yawa, wacce ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. To shine dalilin da yasa suke ɓoye idan har suna tare da ke, saboda kawai wannan ta gansu, saboda ba su da gaskiya, babu amana a cikin soyayya. Haka kuma akwai wasu maza da suke ganin cewa bayyana mace a bainar jama'a yana rage musu freedom ko kuma privacy. Suna son rayuwa ta kasance ta sirri ba tare da kowa ya sani ba, musamman ma a zamanin social media inda komai yake fitowa fili. Amma a gefe guda kuma akwai maza masu gaskiya da suke ɓoye matansu saboda kariya. Suna ganin cewa idan aka bayyana mace sosai a kafafen sada zumunta, zai iya jawo mata matsala ko tsangwama daga wasu mutane, ko ma hassada da tsangwama daga abokai. Sai dai duk da haka akwai tambaya mai muhimmanci: shin ɓoyewar yana nufin kariya ne ko kuma rashin gaskiya? A gaskiya, a kowace dangantaka mai lafiya dole ne a samu daidaito. Ba lalle ba ne a riƙa nuna komai a social media, amma kuma ba daidai ba ne a ɓoye mutum kamar ba shi da wata muhimmanci a rayuwarka. Idan soyayya ta gaskiya tana buƙatar bayyana iyaka, gaskiya da mutunta juna. Mace tana buƙatar ta ji cewa ana girmama ta, ana mutunta ta, sannan kuma ba za a dinga ɓoye ta kamar wani sirri mara daraja ba. Hakan kuma namiji yana buƙatar fahimtar cewa ba dole ba ne ka riƙa fallasa komai, amma ya kamata ka kasance mai gaskiya da bayyana matsayinka a rayuwarta a inda ya dace. A yau social media ya sa mutane da yawa suna yin rayuwa ta nuna komai, amma hakan ba wai yana nufin dole ne ita ta yi hakan ba. Mahimmancin abu shine gaskiya a tsakanin ma'aurata ko masoya, ba wai yadda ake gani a ido mutane ba. Ɓoye mace ba koyaushe yana nufin rashin soyayya ba ne, amma kuma idan ya zama al'ada ba tare da dalili ba, yana iya nuna rashin gaskiya ko rashin tsari a dangantaka. Soyayya mai kyau ita ce wacce ake yin ta da sirrin da ya dace da kuma bayyana gaskiya inda ya kamata, domin darajar mutum ba a cika ɓoyewa kawai, tana cikin yadda ake girmama shi ne a rayuwa na yau da gobe. Mutunci da fahimta su ne ginshikin kowace dangantaka mai ɗorewa. Sannan kuma idan har akwai amana, akwai gaskiya a ciki, to zai zamana duk lokacin da kake tare da wani ya kasance ka yarda da shi, domin zuciya ta fi son ka yi mu'amala da wanda hankalinka zai kwanta, zuciyarka za ta samu nutsuwa da shi. Idan har kun ji daɗin bidiyon nan nawa, ku min sharing, ku min liking domin wasu masu amfana. Ni ce taku kullum kamar yadda kuka sani, wato Khadija Mustapha. Na gode.